أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allahu za ku saurari wannan karatu daga bakin Sheikh Malam Abba. A yi sauraro lafiya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلاة أدخل بها ريار المطالب وأجني ثمرات المواهب. وصل وسلم على سيدنا محمد شمس آفاق أهل المودتك ومجلاء أرائس مشاهدة أهديتك ومشاهد أنوار أسرار تجليتك ومظهر إيتزاز إز إزتك صلى الله عليهم وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد. To قال الراوي
Fa in kuntum tazunnuna annakum fa in kuntum tazunnuna.
أرجم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. فإن كنتم, sai ya ce musu idan kun kasance ta zannuna kuna tsammani annakum cewa ku tasilluna ilaina za ku sadi zuwa gare mu bilmakari da makirci irin naku na Yahudawa walhilaji da dabaru, fa huwa ba'idin, wannan lamarin ya riga yayi nisa. Wa man sha'a minkum, duk wanda yake so daga cikin ku fal yubadir ila alqitali, ya zo mu yi fito na fito. Qala rawi, mai ruwa ya ce da mu, falamma sami alqawlu kalamul mudallabi, yayin da wayannan mutane 72 suka ji zancen mudallabi dan Abdul Manafi, qala Ladiyatu bin Dahiya al-yahudu, sai shugaban cikin zihi ne Ladiyatu dan Dahiya ba Yahudi ya ce inna hadha farisun, haƙiƙa wannan mudallabi dan Abdul Manafi farisun mayaƙi ne, mahayi ne na Bani Abdul Manafi, kuma har ga Allah a zamanin banda wansa Hashim ba wanda ya kai shi. Bayan Hashim dan Abdul Manafi ya bar duniya, a duk duniya a zamanin babu irin mudallabi dan Abdul Manafi, dan kowa ya sani. Kuma Allah cikin ikonsa dangin annabi mutum 40 ne. A mutum 40 ɗin nan duk duniya ba irin waɗannan mutanen. Har Amr ibn Abdul Wuddi, ai dan uwansu sai da na Alan ne. Wannan ƙarfin da ka gani ai dan uwansu ne. Kurin dai ya bauɗe ne, Allah ya sa bai da rabo a lahira. Eh, ai da kaga ya musulunta Amr ibn Abdul Wuddi ya ce musulmi ne yaya. To yi yasa duk dangin su dama Allah ya yi su sadaukai. Sai kafirin ne ba shaida maki ba shine shaida ba. Yace haza farisin min Bani Abdul Manafi allazi ta'rifunahu abdalul arabi. Duk sadaukin larabawa, in dai sadauki ne a larabawa to ya san mudallabi dan Abdul Manafi. Wanda bai san shi ba to gaskiya ba sadaukin ba ne. Shi kuma yana da al'ada. E, dangi yake sanin dangi, wanda baya layin baya sanin abu. Yanzu zamanin da muka yi a cikin ku, malami ya san malami, haka ne?
To amma wanda ba malami ba, in kaga wani ya ɗaura rawani na rikeke, mutum ya ajiye wani gahin baki a nan da nan, yana muzurai, ya sa takalmi mai lankwasa, yana jan carbi, ya ajiye littattafai, sai ka ce malami ne. Shi malami ya san malami. Ba kwa ga wani yayin wani mutum ne siriri zai zo muku ba kyan gani, sai mu hankalinmu ya tashi. Akwai wani malami da ya zo suka gan shi buzu-buzu, sai da suka ga mun kasa samun zama, sai da na sallame na samu natsuwa. Yadda ka san a wuya na kama haka nake ji. Ai wani mutumin ya zo gunka, hankalinka a tashi yake, saboda kai ka san abin da ya sani, amma ku kuma ba ku sani irin manyan mutanen nan narke yake, wani ko kallon su ba ma yi. Akwai mutumin da in ya zo in yayi shiru ma, wallahi in yayi shiru sai kaji bai ce komai ba ma, ba kai ba samun nutsuwa, zaman ka lafiya ya bar gurinka. Wani kuma yana surutun ma, yana ɗaga murya ma, surutun nasa da a banza. To ya sa malami ya san malami. Na biyu kuma basarake bai ya san basarake. Eh, in dai mutum basarake ne, ka daina masa labarin cewa gari kaza da sarki. Bare barin mu sun faɗa kari yindi tarui, amma zuru yindi tarui ba. Eh, tudu biyu suna ganuwa. In dai nan basarake ne, ba ka ga zamanin Annabi Sulaimanu sai da yayi ya san yanda ta san Bilkisu yake yi mana, sai da aka kwakulo wa Sulaimanu Bilkisu, kuma hankalinsa bai kwanta ba sai da ya ga an gama yaƙi, ya ci da yaƙi, da ba zai samu nutsuwa ba ai. Kuma da za ta zo gurin Bilkisun, da za ta zo gurin Annabi Sulaimanu fa bai samu nutsuwa ba. Ya ce ba iya ja mana ayyuhal malau na qala ya ayyuhal malau ayyukum ya tuni bi arshi ana.
قال يا أيها الملأ ويكم ياتني بعرشها قبل أن ياتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Gaba kaɗan dai.
قال نكروا لها عرشها ننظر تهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل هكذا عرشك.
Yayin da ta zo.
قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
To lokacin da ta zo sai da aka jirkita gadon, aka yi yadda ba za ta gane ba, amma da yake ta cancanci sarautan, sai aka mata tambaya na istifham. Qala fi limarin a aliful istifhami inkariya ha harafu tanbiya ka haraful kidabi za ismu ishara mubtada mubni ala sukuni fi mahalli raf'in li'annahu ismu mabni la yazharu fihi al-i'rabi. Qala a hakaza arshu, wai gadan naki haka yake? In ta ce i ta faɗi, in ta ce ba gadan ba ne ta faɗi. Qala sai ce ka annahu hu, ta ce kai ka ce shi ne. Ita ba ta ce ba shi ba ne, ita ma ba ta ce yi ba ne. Yadda ya yi tambayan haka aka bayi amsa, kaga dole ya tsorata. Da ya ce ƙalat ka annahu hu, kai ka ce shi ne. Wallahi ya yi imani tana da ilimi. Ya ce amma duk da haka ya ce utina ilimin gala haka kafin ki samu ilimi abin da mun samu? Mun samu. To amma da ba za a ce ba ta da ilimin ba. Wa utina ilimu min qabliha, kafin ta zama musulmi ma mu muna da ilimi. Mun samu, kuma Allah ya yarda da hakan. Allah ya ce wala qad atayna Dawuda wa Sulaiman.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضل لنا على كثير من عباده المؤمنين.
To ka gani Allah ne da kansa ya ce na ba wa Sulaiman ilimi, na ba Dauda ilimi. Shi da kansa na Sulaiman ya ce to kafin dai ta samu ilimin mun samu. Me ya jawo maganan kafin ta samu mun samu? Tabbacin tana da shi. Da ba da ilimin A tambayan za a gane ƙala a haka za arshu qalat ka annahu hu, da aka ba shi amsan daidai da tambayan da yayi, sai ya ce to yi kenan dai an ba mu ilimi kafin a bata, saboda an mallaki gadon. Daga baya dai bai samu nutsuwa ba sai da ya aure ta. Sai da ya aure ta. Bayan ya aure ta, saboda matsayinta sai dai an je gurinta. Wanda aka aure ta ma a wata za a je a yi kwana 3 a dawo, wai in ba aure ta ba ya za a yi? Ai idan ba aure ta ba ka ce yau ba hi ba ne ya koma ga Allah, halifan da za a nada ƙaryantar mulkin sai ya koma hannun Bilkisu. Shi yasa basarake shi ya san basarake, malami shi ya san malami, mayaƙi shi ya san mayaƙi. Shi yasa wannan laɗiya ta ɗan dahiya al-yahudu ya ce ai mudallaba ɗan Abdul Manafi allazi ta'rihunahu ta'rihuhu abdal al-arabi, sadaukan larabawa fa sun san shi. Wa kullu man yabrazu ilayhi minkum, duk wanda zai masa fito na fito a gonsa, kun san yabrazu ai barrazu, eh kurin in gaji barraza kai da mutum ka zare takobi ya zare takobi ba shamaki, kurin ayi gaba da gaba, wanda Allah ya so ya taimaka shine da nasara. A in an ce barraza ba dabara ba wayo ba sari noke ba ne, kurin yaƙi ne tsakaninka da kai da mutum sai takobin da yake hannunku. Su takobin shine takobin shine makaminka, shi ma takobin shine makaminsa, kuma takobin naka shine kariyanka, shi takobinsa shine kariyansa. Shine Allah ya ce wallan ma barrazu lijaluta wa junudi. Saboda in an yi barrazan to nan gaba fa sai taimako a Allah, amma ba iya ja mana wallan ma barrazu lijaluta. Na'am.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
To kaji wala ma barrazu lijaluta wa junudi, yayin da aka yi fito na fito tsakanin Jaluta da Ɗaluta, to tunda an yi barraza nan gaba fa duk sababi da musabbabi bare aiki, kurin sai dai a nemi taimako da haƙuri gurin Allah. Su ne mutanen suka ce rabbana, tunda su da yawa ne, afrik alaina sabaran, Allah ka mana mamakon haƙuri. Kaga addu'a aka yi ga Allah, wa sabit aqdamana, wannan kabar Allah ka tabbatar, in baka yi addu'a ba ita kafa ta ji wuya gudu za ta yi. Sannan kuma sai addu'a ta uku wutri wansurna alal qawmil kafirina. To da suka yi wannan addu'a guda uku Allah ya ji kansu, sai Allah ya ce fa hazamuhum.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت.
To kaji fa hazamuhum, nan da nan sojojin Daluta suka tarwatsa sojojin Jaluta. To da menene? Da makami aka ce a bi iznillah. Fa hazamuhum bi iznillah. To wannan sirri ne na yaki. Duk lokacin da makiya ko wasu mutane suka addabe ku, suka hana ku saket, shi za ku yi. Ko kuna zaune a masallacin ku kuna sallah, irin yaran zamanin nan su ce dole sai sun ƙwace muku, ku daina wahala, kurin ku zo a ba ku izinin fahazzamuhum bi iznillah. Yanzu nan sai Allah ya tarwatsa su, ko ta gama su a junansu, ko ta gudunmuwa ta Allah ta zo ta inda ba ku sani ba. Fahazzamuhum, aka ranza su bi iznillah, da izinin sarki Allah. Wa qatala Dawudu Jaluta. Allah kuma cikin ikonsa sai Allah ya taimaki Dauda ya kai Jaluta. Wa atahu Allahu al-mulka.
وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Wannan shine barrazu. To yanzu in an ce barraza a kansa duk muka ɗauko wannan, da waye zai fito a cikin ku ya tari wannan tsohon sadauki waya in ya masa kaza kaza, In dai ya masa aika aika, falahu indi miyata nakalatan safaratan, zan bayi dibiniya, zan bayi gindi 100 mai jajayen 'ya'ya, hamlin ɗayyibatin, masu daɗin 'ya'ya, a samar ga daɗin zaƙin 'ya'ya, laisa biya falin, duk dibino 100n cikinsu ba namiji. Zan bayi gindin dabino 100 masu jajayen 'ya'ya, masu zaƙin 'ya'ya, wanda duk ciki ba namiji. Abin da ake nufi da gindin dibino 100, idan an baka dibino gindi 100 ba, ina tabbatar maka duk bukatan da za ka yi na shekara ya ishe kamala. Kuma ko nawa ne iyalanka ba za ka yi awo ba, duk dibino gindi ɗaya ana samun buhu 3 inda ya ɗau ‘ya'ya ya nuna. A taƙaice ne na gaya maka wannan. To buhu uku uku sau 100 nawa ne? Buhu 300. To a buhu 300 nan, ƙaddara idan ka sai da dibino buhu 12 daidai, in Allah ya yarda zai saya maka alkama buhu 36, don kowane dibino gindi ɗaya buhu ɗaya zai yi alkama buhu 3. Kaga alkama buhu, dibino buhu 12 ka siyar, sai da ya siya ma alkama buhu 36. To 36 nan, abinda nake so ku gane, alkama buhu 3 duk iyalanka ya ihe ka wata. Yawwa, to buhu 3 wata, buhu 3 wata, shekara nawa ne? Wata 12 ne. Kaga buhu 12 ka saya abincin shekara. Sannan ga buhu 88, duk bukatan da za ka yi na duniya, wannan alkaman, wannan dibinan buhu 38 ya yi ka. Wancan buhu 50 yana matsayin kadara, shekaran ya dawo kuma sun yaya irin wannan. Abin da yadda yake nufi, in dai baka wannan gindi ɗarin, har duniya ya tayi ba kai ba talauci, kayi arziki. Dama so ake a mallaki dibino gindi 100n, daidai yake da kamsa zaudin raƙumi 5. Gindi 5 na dibino ka samu, tun Allah ya da duniya ba kai ba talauci. Shine ya ce wa zai mun aika aika, zan bayi dibino gindi 100 kuma masu ƴaƴaye ninannu, ƴaƴan da zaƙi, su kuma dibinan da zaƙi cakwai. To bari mu ji mai kwaɗayi a cikinsu. Ya faɗi wannan. Daga nan faƙala lahu rajulun, akwai wani mutum min ƙaumihi, daga mutanensa, yuqalu lahu, ana kiransa da Jamshi ɗan Zakawana. Shi kuma Jamshi ɗan Zakawana wa kana min Bani Ƙuraiza, yana daga Yahudawan Bani Ƙuraizata. Dama Yahudawa ne maƙiya Annabi, da Bani Ƙuraiza da Banin Narira. Akwai Banil Ausi, akwai Banil Kazraj. To Bani Ƙuraizan su ne wanda Annabi ya musu fata-fata. Ka duba sharhi na littafi. To yi yanzu tun kafin lokacin an fara kashe shi, dama kafin a kashe danginsa. To wannan ba Yahudan daga Banil Ƙuraiza yake. Shi kuma wa kana liladiyatu bunu Dahiya alaihi dainin, dama Ladiyatu ɗan Dahiya ma yana bin sa bashi, yana bin sa bayi. Sai ya ce masa ana abarazu ilai. Shi wannan Jamhi ɗan Zakawana ya ce zan yi fito na fito gare shi. Wa kullu malaka maluka alayya min ad-dayn fa huwa alayya muban, ka yarda ni ba ma dibe nan nake so ba, idan na fito na fito duk bayin da kake bi na ka yafe mun. Fa qala Ladiyatu, sai Ladiyatu ya ce ana ashhadu haula ila qauma ala nafsi, ya ce wa'annan mutanen su shaida akan duk bayin da nake binka na yafe maka. Qala Jam'i ibn Zakawana, ku buɗa baki guri su yi. Dan Zakawana ya ce bayan an riga an gaya masa haka, ashhadu alaihi, Ya man halar ya ce, ya wanda kuka halarci wannan guri ku shaida. Suma karaja, sai jami'i ɗan zakawa ne ya fito, huwa ya tafi yana waiwayawa, yana waiwaye waiwaye ta ƙaraba minal muɗallabi, sai da ya zo kusa da Abdul Muɗallabi. Faƙala lahul Muɗallabi, sai Muɗallabi ya ce da hila shakka, babu kokonto, annan la saƙaƙa na hawi, Allah bai shi ne ya jawo ka ɓangare na liwuro da hata bika ba don komai ba domin wato ƙarewar numfashinka. Hausa suka ce ƙarar kwana, e ƙarar kwana ne ya jawo ka, wa ƙasar ajalika, saboda gajarcin ajalin da Allah ya iba maka. Iya wannan Muɗallabi ya faɗa. Su mainar Muɗallabi, sannan Muɗallabi ɗana rarraba hubi sai a cikin yardan Allah da ikon Allah, rarraba hubi sai biya ɗaga takobi alama farki raza tsakiyar kansa, fashaka huni sufaini, ai yana sawa babu ya raba shi gida biyu daidai. Ka ji jarumta fa. Shaka huni sufaini, babu ya tsaga shi gida biyu, hakan nan da zai mala ya raba shi gida biyu kamar tsarge rake. Dangin Annabi Muhammadu, ai Allah ne ba su baiwa, Allah ne ya alƙawari raba annabta ya ƙare, da dai wayannan annabawa ne, da dai annabawa ne. To amma abin da Allah ya rubuta shikenan, tunda dai cikamakon annabawan Allah ya ba su, to ai Allah ya mana komai, babu ya raba shi gida biyu. Wa qala, ya ce kuza ya aduwullah, ya ce riki wannan ya kai maƙiyin Allah. Ka gane su na cewa mafahuminsa su ne masoya Allah. Kuzaha ya aduwullahi, maƙiyin Allah, wanda zai ce ma maƙiyin Allah bai yi masoyin Allah ne. Saboda muna nuna mutane ne a hankali a hankali su dinga gane darajar iyayen wannan annabi namu. Ya ce ai baka sanni ba ne. Ya ce fa ana Muɗallabu bin Abdul Manafi. Ya ce ni ne Muɗallabu ɗan Abdul Manafi. Faɗa a take faɗo min ala zare hisani, a saman dokinsa sai faɗo ilal arzi, zuwa ga ƙasa. Sai malam ya mana magana ya ce wa ajjalallahu bi ruhi ila nar, Allah ya gaggauta kai ransa zuwa wuta. Ku ce amin.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Kaga kuma tabbacin kafirin ne ai. Allah ya gaggauta ransa zuwa wutan. In baka ce amin din ba akwai matsala ai. A wanda yake nufi ya kai kakannin annabi dan kar a haifa annabi, shi wannan jam'i dan zakawana wai ba da Mudallabi yake faɗa ba, a annabi ne baya so. Idan ya kai Mudallabi, ka san manufansa, to ai kaga su kama Abdul Mudallabi su kai ba komai ba ne. Idan an kai Abdul Mudallabi, ta ina za a haifa annabi? To yi yasa yaƙin da Annabi Muhammadu suke shine sai ka ce ajjalallahu ruwahu ila nari, sai ku ce amin.
Amin.
Qala rawi, mai ruwa ya ce da mu, faƙabalar yahudu, Yahuda wannan gaba ɗaya suka gabato, wa haɗu bi sahibi, suka kewaye wannan aboki nasu. Falamma ra'a Ladiyatu bin Dahiya, yayin da wannan babban yahudu Ladiyatu ɗan Dahiya ya kalli ma da halabiya sahabihi na abin da ya sauka ga mutanensa, Garba Garba shadidan, eh sai ka ajiye yawwa Garba garban shadidan. Falamma ra'a Ladiyatu, yayin da Ladiyatu ɗan Dahiyatu al-yahudu ya ga maƙat halabi a sahabihi na abin da ya sauka ga mutanensa, Garba garban shadida, sai ya yi fushi fushi mai tsanani.
Wa qala, ya ce man yabruzu ilaihi, to mun ji waye zai ƙara fito masa. Walahu indi kamsata naqatu, duk wanda ya fito zan bayi taguwa 50. Ya tayi daga dibino, yanzu ya koma ga taguwa. Kuma abin ma fa duk duka ne yake dukan duhu, ina kayan yake nema ne? Wanda yake cewa zan bayi kaza, zan bayi kaza, ina kayan? Yahudu ne ba ƙaryan zama ko an biya bukatan an je ba zai bayar ba, ko ba a sani ba. In ma yana da shin, to ai faɗa yake kurin dan a biya masa buƙata. Ya ce wannan taguwa guda 50 muhimmalatul kazzi, kuma na cika su da kayan kazzi wa samanan da man shanu. Faƙala lahu rajulun, sai wani mutum a cikinsu, wani mararraban da bai kai hirahin rabo ba, haka za ka ce mararraban da bai kai hirahin rabo ba, shi ma mai ba da yawaran marar rabo ne, ta amma shi wancan ɗin ma ya fi hirahin rabon. Sai ya ce faƙala lahu rajulun yahudu min yahudul kaibara. Ɗazu wancan ba yahudan daga ina ne? Daga yahudawan, daga shi jam'i, daga bayahudan Bani Narira. To wannan kuma daga bayahudan Kaibara. Shi kuma Laɗiya ɗan Dahiya bayahudan Madina. Ga Kazarajawa, ga Ausiyawa, ga Bani Narira, ga Kaibara. Kaga wannan bayahudan na Kaibara ne. Ranar yaƙin Kaibara dan Annabi ya kewaye garin, to ka gani akwai dalili. Duk Yahudawan kuna riƙe sunansu. Wannan yi ba Yahudan Kaibara ne. Yuqalu lahu, ana kiransa da Gallab, sunansa Gallab. Yace ma ya barazu ilaihi, in ji Gallab, ya ce babu wanda zai iya fitowa zuwa gare shi illa badalin misluhu, sai sadauki irinsa. Fa abarza ilaihi anta, ya kamata kai ka fito gare shi, ya ibn ammi, ya ce ya dan rafanansa. Fa qala Ladiyatu, Ladiyatu ya ce na'am, gaskiya ne. Wadakalatul hamiyatu, sai gasa ya ɗauke shi. Hamiyatu, hamiyatul jahiliyat, e gasa ya ɗauke yi. Wata hamasa baina qaumi, ya daga hanci tsakanin mutanansa. Fajarra da min siyabi, ya ce gaskiya ne, tun abin da yake bai sa kayan yaki ba sai ya tsire tu ya sa kayan yaki. Wara kiba jawado, ya hau dokinsa. Wa kaza sai hu, ya riƙe kan sakalinsa. Wa darakatuhu, da kwalkwalinsa. Wa azama, yayi niyya ala qitalil Mudallabi, zai yaki Mudallabi. Falamma ra'alu Mudallib, yayin da Mudallabi ya ganye, baraza ilayhi, sai Mudallabi hi ma yayi hoto na hoto, hi wannan din gaskiya sadauki ne. Barazahu, shi ma ya fito masa. Wata katala suka sama yaƙi yaƙi. Idan da sadauki da sadauki suka fito yaƙi, ai ba a kai mutum da garaje. Eh, ba a kaiwa da garaje, saboda in dai sadauki ya tare sadauki, wallahi sai an wuni. Eh, saboda an kware, sai dai kaddara ta Allah. Idan Allah ya kawo kaddara na wanda za a kai, za a kai, amma fa za a daɗe. Saboda duk lokacin da ka kawo sara, in dai sadauki ne ya san inda ka nufa. Ko haka kai nan arewa, ya san inda za ka sara. Kana yin nan ya tara da garkuwa, duk dabara da za ka yi sai ga takwabanka da garkuwanka sun haɗe. Shi ma idan ya kawo ma ya yi haka, ka san inda yake nufi, sai ka yi haka. Shi ne kakarab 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 kakarab. Idan an gama an yi suka, sai ga an tare da takobi. Idan an yi zilliya an yi haka, kuma yaƙin sai da iyawa. Su dokin ma kamar mutum ɗin ne. Wani yayin idan kai niyya zaka daki samansa, kana ɗaga zaka daki kansa, yi ma dokinsa ya ɗaga kai. In ka ɗaga ƙafan dokinka, ai ka san mutum kuna haka da hi, to idan dokinka ya sama, to ai yana ƙara. To yi ma gwani ne, dokinka yana ɗaga ƙafa, dokinsa ya ɗaga ƙafa. A saman ma kama a ƙasan ake. Daga nan kuma idan ka durƙusa da dokinka ƙasa, yi ma dokinsa ya durƙusa. Idan kai baya da dokinka za a kaɗe dokinsa, ya zo kuma ƙirji za su haɗa da dokinka da dokinsa. Eh, sai dai addaki nan, addaki nan, takobi ya daki takobi. Nan ɗin naka wahala ake, in gwanaye ne, in sun kawo kariyar, in sun kama kariya, in gwani ne sosai, to sai takobin naka Kaman za su sare ka a kusa, to takobin in yayi gaba, to sai ka kare da guntun hannunka nan in baka sani ba. Eh, suna taba nan ɗinka, suna dukan nan, ana kariyan sai sassagar ma da hannunka jefar da takobin. In kai gwani ne kuma daga sun kawo saran sai kai baya, ba za ka yarda hannunka ya taba makamin nasu ba, da takobinka da takobinsa za su dinga yi. Kuma idan mutum zai kama wawan sara, idan ka ce za ka kare da garkuwar, idan baka iya ba sai sun ma maganinka. Saboda garkuwar kansa hikimomi ne a cikin garkuwar. Nan ƙarfe ne, saman ƙarfen kafin a je can ƙarfe akwai aluminium. Daga ka daba sai ya riƙe ma takobi sai a kashe ka. Eh, kaman laka ne, wani abu kaman laka, idan baka iya ba kana sa takobin lif sai ya nutse. To in ya nutse ƙarfe ne ya riƙe, kafin ka cire takobin ya sare ka shi. To kariyar ma da za ka yi, in ka kawo takobin zai kare da garkuwa, ba da ƙarfinka duka za ka yi ba. In ka gama kai ƙarfinka cap kamar mayan ƙarfe babu ya riƙe maka takobin naka da garkuwa, kafin ka yi ƙoƙari ka cire ya biya buƙatarsa da kai. To wayannan duka kuma idan Allah ya sa in dai jarumi ya gamu da wanda ya fi, duk ba ɓata lokaci. Eh, duk da haka sara ɗaya ne kurin. Idan an samu an kai ma wawan sara gagagagaga sai a karya hannunka da karye garkuwar, kurin a sarce wuyarka. Idan ba haka ba aka dubi kanka kana takaman kasa hulan kwano, aka sauke masa, aka sauke wa kan takobi, billahi lazi ka san bagajimi irin na azara kana ɗaki ya faɗo ma, wallahi takobin ya fi wannan nauyi. Barin gaya ma gaskiya. Eh, ka gani takobi ba nauyi ne da shi ba ko? To billahi lazi idan aka sauke mutum takobi, idan bagajimi a ɗakinka da damuna ya rubza yadda ki kanka gwarayi, daga an sauke takobin za a ga ɓargon mutum yana zuba ta hanci, kurin sai a ƙyale shi. Yau ɓargo yana zuba ta hanci, ina mutum? Ai babu shi. Idan ko baka iya ba aka maka gula da doki gagagagagaga, in aka zo nan ɗin, nan ɗinka aka samu aka haɗa da ƙafarka, ƙafarka rugurugu za a gani an karya ma ƙafa. To shi ne irin wannan yaƙin su sadaukan su suka sani. Eh, abin kuma yanzu daga wancan lokacin ya tayi, yanzu ya koma kibiya, ya koma bindiga. To haka abin yake ta tafiya saboda yanayin zamani. Yanzu ai ba yaƙin ƙarfi da ƙarfi ake ba, yanzu yaƙin ya zama na wayo. Mutum yana sama a kanka kamar tsuntsu, kana ƙasa, ai kaga ba zai yoyi ba, sai dai ƙaddaran Allah. Shi ya tayi sama, kai kana ƙasa, yana jefa ma wuta, to ta yaya? Na yanzu kenan. Sannan na biyu kuma yaƙin na yanzu ma ba jarumta, nesa ne. Tunda mutum ya riƙe bindiga, ka riƙe bindiga, yi kuma bindiga shi yana da tsarin in ba iya harbi aka yi ba, shi bindiga da wanda ya iya harbi da wanda bai iya harbi ba, duk inda zai je ɗin nan zai je yayi. Eh, ai ƙarfin yana jikin bindigan, baya jikin mutum, sai dai a bi ka iya gwanantan seta ko kaucewa. To yi ma bindigar ƙwararrun wanda suka sani, yanzu idan ka ba mutum bindiga, shi ba komai wallahi sai ya zo ya kama ka, baka isa ba. A baka bindiga a hannunka a tsaye, ba asiri ba komai, in dai gwani ne wallahi sai ya cifke ka hannu. Daga kai ne za ka harba, yi bindiga yana da ƙarfi, in za ka harba hannun naka ake duba, inda ka harba zai ja ka, ba kai saka kawar ba, to sai ya zille. Kuma kai nan sai ya zille, in kai nan sai ya zille, da haka har zai kama ka hannu. Idan ya ga dama kuma zai taso ma, sai shi inda bindiga hannunsa, to ya gama da kai. In baka iya ba, yana da bindiga hannun, sau ɗaya ba zai harbe ka ba ma, in baya so ya harbe ka, in yi haka sai ka harba kuma sai ya kauce. Da haka in artahin ka ya kare shi ya sani, in artahin ya zama saura uku sun sani, ƙarar da zai yi daban, in ya zama saura biyu sun sani, daga wannan ɗayan in ka harban ba artahi sun sani, fatan na ƙarshen daban yake, sun karanta kurin, daga nan sai ya bari ya zo ya kama ka da hannu. Kuma idan sun ji ƙaran bindigan fawu ɗin sun ji, sai su ce iri kaza ne. Ba ka ji ne? Daga an ji ƙaran ake so a ji, daga an ji ƙaran an sani, in ba samu wanda ba ka ɗauki artahin, daga an duba sai a ce ai ɗan sanda ne da wannan. Idan an sake ɗauka a ce wannan ai sojoji ne. In an sake ɗauka a ce wannan ai moba ne. Saboda a tashin soja daban, na ɗan sanda daban, na moba daban. Idan an sake ɗauka haka sai a ce wannan SS ne. Idan sun sake ɗauka sai a ce wannan ba aikin soja ne, wannan ai aikin DSS ne ai. In an sake ɗauka sai a ce wannan na SSS ne.
Idan an duba sai a ce wannan EFCC ne yayi, su suke da wannan. Idan an sake duba sai a ce a wannan ba nasu wani na ICPC ne. Ana dubawa an san waye mai wannan. To wannan namu zamanin kenan, wancan zamanin da takobi aka yi. Kuma yanzu mutum irin wancan ɗaya idan ka da mutum miliyan yau wallahi sai ya kai su. Ba irin mu ba ne na yanzu, barin gaya ma gaskiya ka ji. Eh, su irin wannan jinyar duk babu shi. Da a ƙauye ana samun masu ƙarfi, amma yanzu yayi nisa. Wannan kafu zaɓen da ake ci duk ya ɗauke wa mutane ƙarfi. In dai kana cin kafu zabo ka yi ga uku. Na ɗaya dai tun da ƙarfinka za ka zama ba namiji ba. Ai ba zai yi ba. Namiji mai cin kafu zabo ya yi sai auri mata uku. Ƙaryan kake ji, shi yasa ake tattar da rigima ai. Ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. Ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. In za ka auri mata ka ɗaya ka aura, in biyu za ka aura ka aura. Amma kana cin kafu zabo ka auri mata uku dole sai ka saki ɗaya Allah. A to, ka je ka auri yarinya ƙarama, kai kuma sai kafu zabo kake ci. Shi ne sai ka gani mai gida wai ana rigima, in an ce me jinin ka dole sai hau. In dai hawan jini ka ji ana magana to gaskiya akwai cin kafu zabuwa ciki. Muna nawa? Biyu? To, na uku kuma in dai kana cin kafu zabo ƙarfi a neme ka da ƙarfi wannan ba za a same ka ba, ƙarfin ma na jikin ba ma wai wancan ƙarfin ba, wannan ɗin ma raguwa yake. Ba zai yi ba. Asali ba a yi hidanci ba. Kurin an yi ne don wanke fata da wasu abubuwa mai datti-datti don ya ka yi shi kurin. Eh, omo ne ai. Eh, wane? A yanzu za a dafa zai kai zai yi ne alaji? Ai yana nan a yadda yake. Zan koya ma hikima biyu in baka sani ba yau. Zan koya maka shi. Yanzu idan ka je gidanka, ka yabi sukari, alasai ne ɗaya, ka zuba ruwa, ka tafasa shi, ka tafasa shi, ka tafasa shi ya tafi. Yayi ne ya tafasa? To bari ya huce, an jima za a gan shi sigansa ne. A, kamar za a ga cir siga ne. Ai ba zai yi, sai ka sa lemon tsami. A nan ne ya karya sinadarin ya koma kuma mazar ƙwaila. Shi ma idan ka fi zaɓen ka matsa lemon tsami, to gaskiya ka karya shi, amma kuma waye zai tsaya yana yin haka? Shi yasa Laraba ai duk abin da za su ci sai sun sa lemon tsami, sun san wannan chemical ɗin na bature ba zai mutu ba. Ina fata kun fahimta. To Allah ya ba da lada. Eh, wannan shi yasa mu yanzu masu ƙarfi, da masu ƙarfi suna ƙauye. To yanzu ƙauyen ma sai dai la haula. Da ƙauyen masu ƙarfi ina abin da abin a ƙauyen abin da yasa da ake samun masu ƙarfin akwai dalili. Da in yaro ya waye gari babanka kake wa biyayya. Ka je gona kaza kurin ba ruwanka dam dam ka je ka yi aiki kaman za ka mutu. Idan rana ya yi a kama biski ka jibga ka ci. In yamma ta yi inda yanunku ka je ka yi kiwo, inda wani aiki babanka ya sa ka yi da yamma ka ce baba ba da kuɗin kaiwa ya baka. To kai yanzu tun kana yaro sai masifan son kuɗi. Kaga yanzu wannan masifan son kuɗi ya raba ka da wannan ƙaryan. Wannan ƙarfin da nake faɗa, masifan son kuɗi, mutum tun yana yaron ka gan ya tsufa. Shi gahi yaro gahi tsoho. To ga buri, kaga wannan ta ina za ka samu ƙarfi? Amma da ɗan ka kula ba buri, da matarka da kai duk rikon babanka ne. Kawai in ka je ka dawo yamma sai ka zo ka ci amaro. In dare ya yi.